Dutsen ma wai an zauna da vice chancellor, an yi sulhu, shi kenan yanzu an yadda, shi kenan aje an yadda yanzu ɗan ɗariƙa su dinga yin wazifa a masallacin library. Ana fitowa daga taron, wasu suka fara bugo mana waya daga ɗaliban makarantar, suna cewa to wannan ba masallaci bane, musalla ne, kamar irin masallacin gidan mai ne wanda yake mai wasu hudu kawai, ɗan zagayayyen guri ne kawai, da ana ruwa ba dama ya wazifa. Kaga wani makirci ne wannan. Shi kenan an ci an shaƙi da mu yanzu, to ba za a yi.
Kaga wannan da kaga yana ta hayaniya, ka gan shi ba gidaje. Wallahi da sallah aka hana cikin jami'ar ba zai zo yana wannan iwon ba. Yan ɗariƙa fa suna nuna kansu, da a ce sallah aka hana a cikin jami'a wallahi ba zai zo yana wannan iwon ba. Amma yanzu ɗariƙa aka taɓa ba musulunci ba. Tsaya mu ji abin da yake cewa.
A babban masallaci bane, amma an yadda gashi an ba mu masallaci daban. Dan me za a ba mu masallaci daban? Masallacin musulmi za a ba mu, namu ne, mu musulmai ne, tijjana musulmai ne. Kuma dole a masallaci za mu yi, masallacin da gwamnatin Najeriya ta gina da kuɗinta, ba gwamnatin izala ba. A nan muke cire babban sako.
Wato duk mutumin da zai adalci, da zai bi ka'ida ta karatu, su abin da suka ɗauke shi ɗan izala. Eh, ɗan izala. Wato wannan ya nuna ƴan izala su ne suke aiki da ƙa'idodi na musulunci kenan. Duk wanda zai toshe ƙofa ta hayaniya, abin da suke ɗaukarsa ɗan izala, wala ɗan izalan ne wala ba ɗan izala ba. Wato har abun ma sun canja, sun mayar da shi kamar ƴan izala ne ma suka mallaki jami'o'in ma, ƴan izala ne ma suka hana. Tsaya mu je ya ƙarasa.
Ko tun daga shekarar jiya zuwa jiya zuwa yau ake kan balahira. Haka kawai waɗansu mutane sun mallaka kansu addini a ƙasar nan, nasu ne. Abinda suka yarda shine addini, shine addini, shi na ai. Wani duk ba zai yarda ba addini wani, to kai baka da yanci.
Ala network ne ke ɗan bamu matsala, ku ɗan tsaya.
Masallaci za masallacin da gwamnatin Najeriya ta gina da kuɗinta, ba gwamnati izala ba.
Dan nan yayi wani ƙarya a nan, ya kamata mu bayyana al'umma.
A nan muke cire babban sako. Ko tun daga shekarar jiya zuwa jiya zuwa yau ake kan balahira. Haka kawai waɗansu mutane sun mallaka kansu addini a ƙasar nan, nasu ne. Abinda suka yarda shine addini, shine addini, shi na ai. Wani duk ba zai yarda ba addini wani, to kai baka da yancin kai kuma. Su ba za su yi ba dama, kai kuma kai sai ba.
To kaga wannan sauka ne daga kan abin da ake tattaunawa. Abu ne khas yayi ta'amiminsa, haka kuma ɗan bid'a yake. Da Allah akwai wanda ya hana ku yin wazifa a nan ƙasar dan Allah? Akwai wanda ya hana ku ku yi addinin ku a nan ƙasar dan Allah?
A cikin Najeriya ba ta gama ba. Alhamdulillah, mun iyayen mu sun kai mu makaranta, mun zauna a gaban bakin allo, mun gane karatu. Ba wani shiki da zai wani shikinci a ƙasar nan. Babu shi. Abinda constitution Najeriya ya ce, ko keke so ka ɗauko ka ce shi ne Allah ka, to a baka dama ka bauta masa. Ba wanda yake da yancin shi za ka bauta masa ba, kai isa ba. Shi ne ba zai bauta ba ko, to ya baka kashi. Ba ka da yancin ka tursasa wani. Wannan shi ne
To kaga yanzu kenan muƙaddara a yanzu. Tunda ka buɗe abin, tunda ka buɗe abin ko cewa kamar kana so ma ka ce ma hana ku bautar Allah akai. Abin da ka buɗa kenan. Kenan yanzu musulmi yanzu zai iya zuwa kenan ya shiga coci nan ya je ya ce su kafirai ne saboda kaza kaza, ƙasa ta bashi ƴanci ko ta bashi ƴanci na yin addini ya shiga. Ko haka ne babu ƙa'ida, haka ake barin abu kai tsaye. Yanzu kai da abin da kake gaya mana kai, za ka iya zuwa kenan ka buɗe masallaci tunda ƙasa ta ba da ‘yanci cewa kowa ya yi addininsa, sai ka yadda wani kirista ya shiga cikin masallaci ya ringa irin bauta ta Allah irin nasa ko saboda ai ƙasa ta ba da ‘yanci. Wato duk sanda waɗannan mutanen suke magana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء.
والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka. Muna kuma roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, ya Ubangiji ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, da farko ina ba ku haƙuri saboda yanayin network da ake samu ba shi da kyau kwana biyun nan. Haka ko da an sanar da karatu sai kaga ya gagara a yi karatu. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allah. A gurguje, kamar yanda sanarwa ta gabata dangane da tattauna wannan ƙadiyya ta hana wazifa a jami'a, kamar yanda na rubuta kuma zan faɗi zai bayyana cikin karatuna da ƙa'idodi na shari'a, hana wazifa cikin masallatai na jami'a wannan shine daidai kuma shi ya dace da ƙa'idodi na addinin musulunci, kuma shi ya dace da ilimi da hankali da dattako da sanin ya kamata. Saɓanin wannan hayaniya ne, saɓanin wannan jahilci ne, saɓanin wannan zai haifar da matsaloli nan gaba. Da farko ‘yan uwa mu sani cewa ita jami'a ba guri ba ne na wata ƙungiya cikin ƙungiyoyi, ba guri ba ne na wata ɗariƙa cikin ɗariƙoƙi, guri ne na musulmai. To a cikin musulmai akwai ƙungiyoyi, akwai ɗariƙoƙi. To tunda an gina shi ne don musulmai, to kamata yi su musulman su yi wa kansu adalci, sai abin da yake shine asalin musulunci inda suka yi ittifaki, ya zamanto shi za a ringa gudanarwa cikin wannan masallaci. Yayin da suka ce ba su yi haka ba, yayin da suka ce kowa nasa zai ringa kawowa, to wannan nan gaba zai haifar da hayaniya, zai haifar da rashin zaman lafiya. Saboda in ka ce dole sai ka yi abin da kai yake ɓanta, ni ma zan zo in ce sai na yi abin da ni yake ɓanta. To a lokacin da ni zan zo in yi abin da ni nake ɓanta da shi, to kai ba lallai ne ka gamsu ba. Ni ma a lokacin da kai za ka zo ka yi abin da kai ya shafa, kai yake ɓanta da shi, ba lallai ne ka gamsu ba. Haka ma da wani zai zo ya ce zai yi abin da shi yake ɓanta da shi, shi ta shafa, ba lallai ne mu mu yadda ya gabatar da wannan abu ba. A misali, ni yanzu abin da nake ɓanta da shi cikin masallaci wanda aka gina na aƙidata shine in zo in caccaki Shehu Tijjani ne masa raddi, saboda a fahimta ta ɓata musulunci yayi. Na tabbata a masallacin 'yan izala akan yi irin wannan. To yanzu dan Allah, idan aka je masallatai na jami'a aka yi wannan, da Allah 'yan ɗariƙu ku yi adalci ku gaya mana, za ku yarda da wannan abu? Na yi imani ba za ku taɓa yarda da wannan abu ba. Na yi imani ba za ku taɓa yarda da shi ba.
Kai, me kuka zo yi? Yanzu kuka zo makaranta? Yanzu ƙarfe nawa dama ake shiga? To duk ku koma can ku zauna, ina karatu. Idan na jiyo kuna surutu ko kuna wannan, duk sai na zo na zane ku. Yanzu ake shiga makarantar? Ku koma can ƙarshe, can can wancan ajin. Ku ɗan yi haƙuri, yara ne. A ƙa'ida fa ana shiga makarantar ne ƙarfe 2:30 muke shiga. Amma kaga ɗaya da wani abu yara sun zo, in ba haka ba sai su zo su yi ta fitina a masallaci. Allah ya sa dai da gaske makarantar suka zo. Ku yi haƙuri ƴan uwa. Kamar yanda nake faɗi, aikin hankali, aikin ilimi shine a hana yin wazifa cikin masallatan jami'o'i. Wannan shine aikin hankali, kuma wannan shi ya dace da ƙa'idodi na ilimi na musulunci, kuma shi zai haifar da zaman lafiya. Kamar yadda na faɗi, jami'a ba waje ne na wata ƙungiya ba, jami'a ba waje ne na wata ɗariƙa ba, jami'a guri ne wanda aka yi shi don a karantar da wani ilimi na zamani. Amma saboda a ba wa kowa dama na haƙƙin ya yi bautarsa, sai aka gina wa musulmai masallaci. Waɗansu jami'o'in za ka ga har da coci a waɗansu garuruwan, saboda a garuruwan kiristoci sun fi yawa, inda kuma musulmai suka fi yawa to sai ka ga an gina musu masallaci. To in ana son zaman lafiya, ana son kwanciyar hankali, to shine kowa ya zo ya yi abin da ni da kai, kai da shi, su da su, mun haɗu akan wannan abin, shine gabatar da sallah ko karatun alƙur'ani. Duk abin dai da muka san cewa mun haɗu, to tunda ba waje ne nawa ba ko na jama'a na, to mu zo kawai mu yi wannan abu. Amma yin saɓanin wannan, ka ce za ka yi wazifa, kai ta shafa. Ni ma ina da masallaci, irin abin da nake yi cikin masallaci na in naje da yake ɓance ni, zan wa Shehu Tijjani raddi, zan yi bayani da hujjoji, shehunan ɗariƙa in ce ɓata musulunci suka yi. Kaga wannan ni ya shafa, kai ɗin baka yadda da wannan ba, baka ganin daidai nake yi. Yanzu dan Allah in nace zan ɗauko wannan in kawo masallacin jami'a, dan Allah ɗan ɗariƙa kai adalci, zaka yadda da wannan abu? Ba za ka yadda da shi ba. Haka ni ma in nace zan ɗauko shi in zo in kawo shi kana zaune, na ce a cikin Addurratul Kharida, duk da ilimi ne fa, idza masaka zamanu yawman bidaimihi fanadi ayati jani ya wahid al-asri agisni faqad daqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altaf fi mu'zam al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin alat fawqa aflaki samawati wal badari wa yatika bil khairati min kulli janibin wa yadfa anka al-karba fil barri wal bahri. Duk da jami'a gidan ilimi ne, ina ce wannan shirka ne, ai ba ka yadda ba, hayaniya zaka tayar, dan me zan zo na kawo shi nan masallacin? To kaga inda za ku yi wa kanku adalci shine abin da kai ta shafa, je ka masallacinka da shewunanka suka gina ko wani daga cikin masu kuɗi suka gina da sunan a yi abin da ku kuka keɓanta da shi, ni ma abin da ni na keɓanta da shi, in je masallatai Irin namu da aka gina, ni ma na yi wannan abin. Kai kakka kawo wannan abin da kai ya shafa cikin wannan masallacin, ni ma ka in kawo abin da ni ya shafa cikin wannan masallacin. Mu zo mu yi abin da kowa ya gamsu da shi, shine ai salloli guda biyar, in karatun Alƙur'ani ne a karantar da Alƙur'ani. Wannan shine aikin hankali. Amma daga sanda ka ce kai abin da ya shafe ka sai ka ɗauko ka ƙaƙaba sai an yi dole a wajen, to ni ma zan ce sai na ɗauko abin da ni ya shafa in ce dole sai an yi. Wataran ma ɗan Shi'a ne zai tashi ya zagi Sayyidina Abubakar, ya zagi Umar, ya zagi Usmanu, ya soki sahabban Annabi Muhammadu, dan shi yake ɓanta da shi zagin sahabbai. Da Allah in kai ɗan ɗariƙa ka yi shiru, ni ahli sunna da nake kishin sahabbai ni zan yi shiru? Wallahi ba zan taɓa yin shiru ba. Kamar yadda kai ma in na zo ina taɓa shehu, ina karanto littattafansa, ina wannan shirka ce, wannan kafirci ce, wallahi ba za ka yadda ba. Amma in naje masallaci na yi fa, ba kai saka hana ni ba, saboda wannan haƙƙi ne nawa, haƙƙi ne khalis nawa. Wannan kuma haƙƙun ne mushtarak baini wa bainaka, ni da kai ne. To ka kamata yayi mu yi abin da muka yi ittifaki a kansa. Wannan shine aikin hankali, wannan kuma shine ka'ida na ilimi. Amma saboda an hana ku wazifa, kowane wawa, kowane jahili in ya zo yana magana sai kaga ɗariƙa gaskiya ku ji tsoron Allah. Wallahi shehunan ku ba su karantar da ku ba wallahi. Kuma abin da nake gaya wa malama na jami'a, ku kuna da hankali, kuna da ilimi, kun san abin da ya kamata. Kada ruɗanin wani wawa, ihu na wani jahili ya zo ya sa ku canja dokan nan da kuka sa, ku tabbatar da ita. Ni ban ce wai a'a wai ku bar 'yan izala su tashi su yi raddi wa shehune ba, a'a, ku rufe wannan ƙofar gaba ɗaya. Duk abin da ba haɗuwa muka yi akai ba ka a yi a wajen. Wannan shine adalci, kuma wannan shine ka'ida na ilimi. Tsaya kuma in ba ku misali, tunda ku malaman jami'a malama ne waɗanda suke abu da dalili. Tsaya in ba ku dalilan cewa hana wazifa a cikin wannan masallatai na jami'a shi ya dace da ƙa'idodi na musulunci wallahi. Amma kafin in ba ku dalilan, wannan saƙo ne zuwa ga malama na jami'a. Ai ku da hujjoji kuke aiki. Kada wani wawa ya zo ya yi hayaniya, wani jahili ya zo ya yi ihu, wai ya ce zai sa ku canja wannan ka'idar da kuka sa nan gaba. Wallahi sai ya haifar da fitina nan gaba, don wani shi ma zai kawo nasa ya ce cikin masallacin zai yi, wancan ma ya kawo nasa ya ce cikin masallacin zai yi. Daga nan kuma wa'yansu su nuna ba su yadda yi wannan abun ba, daga nan a tayar da hayaniya. Kada ku daka tawawayen da suke ta iyo a social media, kar ku daka. Ku yi aiki da ilimin da Allah ya baku. Tsayin ɗan danna su ka ji irin shirman da suke yi. Tsayin ɗan danna su ka ji irin shirman da suke. Ga wani nan yana
Wannan magana ba ma ba wani haƙuri a kanta, ba ma neman alfarma a gurin kowa ya mana wannan. Dole za a yi, sai an yi dole. Dole sai an yi wannan. Yanzu yau an zauna a jami'ar Dutsen Ma, wai an zauna da vice chancellor, an yi sulhu, shikenan yanzu an yadda, shikenan aje, an yadda yanzu ɗan ɗariƙa su dinga yin wazifa a masallacin library. Ana fitowa daga taron, wasu suka fara bugo mana waya daga ɗaliban makarantar, suna cewa to wannan ba masallaci ba ne, musalla ne, kamar irin masallacin gidan mai ne wanda yake mai wasu huɗu kawai, ɗan zagayayyen guri ne kawai, radda ana ruwa ba dama ya wazifa. Kaga wani makirci ne wannan. Shikenan an ci an shaƙi da mu yanzu, to ba za a yi.
Kaga wannan da kai yana ta hayaniya, ka gan shi ba gidaje. Wallahi da sallah aka hana cikin jami'ar ba zai zo yana wannan iwon ba. Yan ɗariƙa fa suna nuna kansu, da a ce sallah aka hana a cikin jami'a wallahi ba zai zo yana wannan iwon ba. Amma yanzu ɗariƙa aka taɓa, ba musulunci ba. Tsaya mu ji abin da yake cewa.
A babban masallaci ba ne, amma an yadda gashi an ba mu masallaci daban. Dan me za a ba mu masallaci daban? Masallacin musulmi za a ba mu, namu ne.
Mu musulmai ne, Tijjana musulmai ne. Kuma dole a masallaci za mu yi, masallacin da gwamnatin Najeriya ta gina da kuɗinta, ba gwamnatin Izala ba. A nan muke cire babban sako.
Wato duk mutumin da zai adalci, da zai bi ka'ida ta karatu, su abin da suka ɗauke shi ɗan izala. Eh, ɗan izala. Wato wannan ya nuna ƴan izala su ne suke aiki da ƙa'idodi na musulunci kenan. Duk wanda zai toshe ƙofa ta hayaniya, abin da suke ɗaukarsa ɗan izala, wala ɗan izalan ne wala ba ɗan izala ba. Wato har abun ma sun canja, sun mayar da shi kamar ƴan izala ne ma suka mallaki jami'o'in ma, ƴan izala ne ma suka hana. Tsaya mu je ya ƙarasa.
Ko? Tun daga shekarar jiya zuwa jiya zuwa yau ake kan balahira. Haka kawai waɗansu mutane sun mallaka kansu addini a ƙasar nan. Nasu ne. Abinda suka yarda shine addini, shine addini. Shi na ai. Wani duk ba zai yarda ba addini wani, to kai baka da yancin.
Allah, network ne ke ɗan ba mu matsala, ku ɗan tsaya.
Masallaci za mu yi masallacin da gwamnatin Najeriya ta gina da kuɗinta.
Dan nan yayi wani ƙarya a nan, ya kamata mu bayyana al'umma.
Ba gwamnatin Izala ba. A nan muke cire babban sako. Ko? Tun daga shekarar jiya zuwa jiya zuwa yau ake kan balahira. Haka kawai waɗansu mutane sun mallaka kansu addini a ƙasar nan. Nasu ne. Abinda suka yarda shine addini, shine addini. Shi na ai. Wani duk ba zai yarda ba addini wani, to kai baka da yancin kai kuma. Su ba za su yi ba dama, kai kuma kai sai ba.
To kaga wannan sauka ne daga kan abin da ake tattaunawa. Abu ne khas yayi ta'amiminsa, haka kuma ɗan bid'a yake. Da Allah akwai wanda ya hana ku yin wazifa a nan ƙasar dan Allah? Akwai wanda ya hana ku ku yi addinin ku a nan ƙasar dan Allah?
Alhamdulillah, iyayen mu sun kai mu makaranta, mun zauna a gaban bakin allo mun gane karatu. Ba wani shiki da zai wani shikenci a ƙasar nan. Babu shi. Abinda constitution Najeriya ya ce, ko keke so ka ɗauko ka ce shi ne Allah ka, to a baka dama ka bauta masa. Ba wanda yake da yancin shi za ka bauta masa ba kai isa ba. Shi ne ba zai bauta ba ko, to ya baka kashi. Ba ka da yancin ka tursasa wani. Wannan shi ne
To kaga yanzu kenan muƙaddara a yanzu. Tunda ka buɗe abin, tunda ka buɗe abin ko cewa kamar kana so ma ka ce ma hana ku bautar Allah akai. Abin da ka buɗa kenan. Kenan yanzu musulmi yanzu zai iya zuwa kenan ya shiga coci nan ya je ya ce su kafirai ne saboda kaza kaza, ƙasa ta bashi ƴanci ko ta bashi ƴanci na yin addini ya shiga. Ko haka ne babu ƙa'ida, haka ake barin abu kai tsaye. Yanzu kai abin da kake gaya mana kai, za ka iya zuwa kenan ka buɗe masallaci tunda ƙasa ta ba da ‘yanci cewa kowa ya yi addininsa, sai ka yadda wani kirista ya shiga cikin masallaci ya ringa irin bauta ta Allah irin nasa ko saboda ai ƙasa ta ba da ‘yanci. Wato duk sanda waɗannan mutanen suke magana, Allah sai kaga akwai rashin wayewa cikin zantukansu. Duk inda ka zo kana tattaunawa da waɗannan mutanen sai kaga baka san, ba su ma san ma inda ma aka dosa ba. Yanzu waye ya hana ka kai addinin ka? Waye hana? Ballantana ka kawo hujjar cewa ƙasa ai ta baka dama ka yi addini. Waye hana ka? Waye hana ka? Dama haka aka ce an hana ai wazifa a ƙasa. Haka dama aka ce. Sai ya faɗaɗa abin, kaga wani wawa sai ya ɗauka ai haka ne. Wayansu mutane sun ware sun ce abin da suka fahimta shine addini kawai shi za a yi, su waye su? Waye ya ce kakkai wazifa? Kaga abin ƙuntatacce ne sai ya faɗaɗa shi saboda ya rikita wawaye. Abin da ake yin magana cewa cikin masallaci ake magana. Ya Mala Anwar, ina karatu, afwan zan kiranka. Abin da ake magana shine, zan yi kiranka Mala Anwar, ina karatu. Abin da ake magana shine cikin masallaci na jami'a wanda haƙƙi ne mushtarak tsakanin musulmai. To cikin musulman nan suna da waɗansu irin fahimtoci, amma sun haɗu sun yi ittifaƙi akan waɗansu abubuwa. To don haka yanzu a tsaye akan abin da suka yi ittifaƙi a kai, kada a buɗe ƙofar ɓaraka Wacce za ta tada hayaniya, kai ka kawo naka, ni in kawo nawa, shi ya kawo nasa. Wani zubin wani ya zo gabatar da nasa, na ji ya faɗi abin da bai mun ba, wallahi hayaniya zan tayar. Ana yi muku tsari na masu hankali, kuna tsari na mahaukata. Wallahi na tabbata abin da ni nake yi a cikin masallaci na ba za ka taɓa yadda na je cikin masallacin jami'a na je ina yin sa ba kana zaune. Wallahi na tabbata. To kaga kenan ashe ba adalci ba ne, ba san zaman lafiya ba ne ni na kawo shi nan, wanda kai ma kana da haƙƙi in ce sai na yi. Haka kai ma in kana da hankali ka san abin da ya kamata, ka san ka'idodi na karatu, ba daidai ba ne abin da kai yake ɓanta. Ka zo gurin da haƙƙi ne nawa da naka ka ce wannan abin za ka yi, ba daidai ba ne. Kamata yayi ku tsaya a inda muka yi ittifaki, kana yi ina yi, to in kai zaka gabatar zo ka gabatar, tunda na yadda da wannan ka yadda da wannan. Haka ni ma ina yi shi ma yana yi, to in daidai ne gaskiya ne ya zo ya gabatar abin da ka yadda da shi ni na yadda da shi. Amma duk inda kuke ba kwa son zaman lafiya, saboda galiban ku jahilai ne, ba ku san ka'idodi, wala ba ku da wannan fiqhu na rayuwa, ba ku da fiqhu na karatu. Shi yasa ba kwa son zaman lafiya. Duk inda kuke hayaniya kuke tayarwa, duk inda kuke ku ne ba ku da gaskiya, ku ne kuka zo da abu bisa jahilcin ku, amma sai ku ta ihu kamar an cuce ku. Haka fa nace ma wa'annan mutanen saboda wautar su. Can kwanaki abin da ya faru a Kano da aka haɗu ahalis sunna da 'yan ɗariƙa akan ƙadiyar Abdul Jabbar, a je can masallacin na 'yan ɗariƙa a yi wa'azi, su ma ahalis sunna su je, a je wancan masallacin na ahalis sunna da 'yan ɗariƙar a je a yi wa'azi. Wa'annan wawayen mutanen marasa fiƙihu da ba su fahimci karatu ba suka je suka ringa salatul fati a cikin masallatan ahli sunna, suka ringa salatul fati a cikin masallatan ahli, saboda wawaye ne ba su san fiƙihun zamantakewa ba. Kaga inda suna da fiƙihu na rayuwa, to tunda sun san waɗannan masu masallacin ba sa ra'ayin salatul fati, kuma ba salatul fati ne ya haɗa su ba a yanzu, sun haɗu ne kan wani ƙadiyya, to kamata yi su tsaye akan wannan ƙadiyar, kada su kawo abin da 'yan masallacin ba su yarda da shi ba, sai su kawo in salati za su yi, sai su yi salatin ibrahimiya, tunda sun yarda da shi mun yarda da shi. Amma saboda wawaye ne jahilai suka ringa salatul fati, su duk wani fiƙo fa waɗannan mutanen ba su fa san shi ba fa. To yanzu kaji ya zo yana faɗaɗa abin, shi a fahimtarsa tunda shi wawa ne, kowa ma wawa ne. In ya zo social media yana ta wauta, yana ta abubuwa na jahilci, sai wani ya zaci cewa ai daidai ne. To amma in muka zo muka haskaka bisa ƙa'idodi na ilimi muka nuna, to sai dai mutum in baya tsoron Allah sai ya ce a'a ba mu kawo hujja ba. Ya kuma in sa muku koza ku ji, tsaya ku ji abun ban takaici. Duk inda suka tashi tona wa kansu asiri suke. Tsaya ku ji Munir Adam Koza shi kuma. Duk inda suka tashi kansu suke tona asiri. Tsaya ku ji Munir Adam Koza jama'a. Wallahi sai ka ji ƙanshin jahilci da wauta cikin zancen su. Allah ya kyauta. Da Allah ku ɗan yi haƙuri. Munir Adam Koza nake so da Allah in sa ku ji. To duk inda waɗannan mutanen suke in suka yi abu sai kaga wauta da jahilci. Gashi yana bayani za ku ji.
Yan Tijjaniya duk inda suke, ka sani lokacin da ka zo kai registration a makaranta, wani ma ya zo registration a makaranta ba wanda ya fika, da kai da sauran ɗalibai duk ɗaya kuke. Yadda wani ɗalibi yake da wani ‘yanci nashi, ba a keɓance shi da ƙarin ‘yanci.
Nan yana ba da saƙo ne ga 'yan ɗariƙa cewa lokacin da ka zo ka yi registration, to ka sani cewa duk wani 'yanci da ɗalibi yake da shi, to kai ba a ware ka ba. Kuma haka yake gaskiya nan ka faɗi fa. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, network ne yake da matsala. To idan network ya gyaru, kar ku damu. In network ɗin ya gyaru, kar ku damu. In network ya gyaru, kafin sannan na gama zan sa shi zai bayani. Idan network ɗin ya gyaru zan sa shi zai bayani. Shi koza bayaninsa daga jahilci a ciki sai wauta, ba wani abu na hankali ko na ilimi. Kamar yadda na ce, wato abin da ya fi dacewa da ƙa'ida ta shari'a da ƙa'ida ta karatu shine hana wannan wazifar, shine hana wannan wazifar saboda me? A samu haɗin kai, kada a samu ɓaraka da hayaniya da fauda. Saboda in za a buɗe ƙofar wazifa kai ta shafa, in kawo cikin wannan masallaci, ni ma in kawo nawa, kai ma ka kana ka kowa, to wataran wani ne da sunan cewa shi wannan abu na musulunci ne zai tashi ya ringa suka sahabban manzon Allah. Kaga abin ai shi yake banta, kai zaka yadda, in kai zaka yadda, ni ai ba zan yadda ba. Haka lokacin da na zo ina magana na karatu, ina abin da ni ma a masallaci na saba na yi. Nazo ina wa Shehu Tijjani raddi, ina kaza kaza, ina karanto su Jawahirul Ma'ani, na tabbata ba za ka yadda ba. Kaga ne Jawahirul Ma'ani an yi ne dan a karanta, kuma jami'a ne gidan karatu ko? Wallahi ba za ku yadda ba. Cewa za ku yi cin mutuncin ku ake, cewa za ku yi an ka izala, to dan me kuma za ku ka ɗariƙa? Shi yasa na ce muku wato duk wani abu na hankali waɗannan mutanen fa, duk wani abu na ilimi wallahi sun rabu da shi. Tsaya gashi nan na yi downloading ɗin abin, tsaya ku ji.
Yau daga yau ina kiran yan uwan yan Tijjaniya duk inda suke. Ka sani lokacin da ka zo kai registration a makaranta, wani ma ya zo registration a makaranta, ba wanda ya fika da kai.
Ba wanda ya fika, kuma haka ne.
Kai da sauran ɗalibai duk ɗaya kuke.
Gaskiya ne.
Yadda wani ɗalibi yake da wani yanci nashi, ba a keɓance shi da ƙarin yanci a kanka ba, kai ma kana da naka. Ku duk wasu facilities na makaranta, in dai akwai wani ɗalibi ɗaya da aka ce yana da yanci da wannan abun, to kai ma kana da shi.
Gaskiya ne wannan.
In ba wuraren da doka ta bayyana ƙarar cewa wannan da wane da wane cikin ɗalibai su da yanci, ban da wane da wane ba. Duk abin da aka ce wannan kayan ɗalibi ne a makaranta, to kayanka ne kai ma, matuƙar ka shiga makaranta bisa ka'ida da doka. Ku daina yarda ana jefa ku baya, ana nuna kaman ba ku da alaka da makaranta kawai saboda ku yan kuna Tijjaniya. Bai makarantar ba ta Izala ba ce. Ina yawan faɗa, a bari sai an gina Assalam University sai a je a yi duk abin da aka ga dama. Wanda duk ya kai kanshi ya kai kanshi ne, bai da wani abu, saboda tana da wani ka'ida da ta gina akai. Amma makarantar da aka ce jami'a ce ta duk ɗan Najeriya, ka je a matsayin ka na ɗan Najeriya.
Wato duk inda aka yi amfani da ka'ida ta karatu, waɗannan mutanen a jahilcinsu abin da suke ɗauka ai ƴan izala ne suka yi. Wallahi abin da suke ɗauka kenan. Kaga wannan ai abin da aka yi ai abu ne mai kyau, toshe ƙofar hayaniya, a bawa kowa dama ya ka abin da shi ta shafa, shi yake ɓanta da shi, fahimtarsa ne. Kaga wata ran wani sai ya tashi ya zagi Sayyidina Abubakar da Umar a cikin masallaci. Idan mu Ahlus sunna mu mun ce ba mu yadda ba a tada hayaniya, lokacin da muka zo muna karanta Jawahirul Ma'ani a ciki, kuma ai ba za ku yadda ba. Muna cewa wannan shirka ne, kafirci ne. Amma ai muna karantawa a masallacin, wato duk ka'ida in aka bi ta ilimi sai su juya abin, wato so suke yi sai masu ilimi sun koma jahilai irinsu, sun bar amfani da ƙa'idodi na shari'a sun koma wauta kamar yadda suke wauta su ma. Amma daga wani koda ba ɗan izala ba ne ya ba abu na hankali na ilimi, sai su jefe shi da izala. Tsaya mu ji kuma.
Kai jami'a ce ta duk ɗalibin da ya yi registration ya shiga bisa ka'ida, ko da furna ne. To mu ji da kyau.
Da yayin da wani ya zo ya ja masallaci ya rufe ya ce kar a yi wazifa, sallah kawai za a yi, to ka ce masa na yadda zan daina yin wazifa.
Kaji fa, wato ashe dai ba addini aka hana ba. Kaji masallaci me yasa aka ambace shi da almasjid? Wanda almasjid bi kasril jim shine mawadi'us sujud, shi yasa aka ambace shi da almasjid ai saboda sujjadar da ake, duk wani abu da ka gani ana yi bayan wannan sallar to tabi' ne, amma asali shine sallar. Duk wani abu da ka gani an zo ana yi to ya ƙunshi ma'anar addini ne ko menene. Wato ashe ba a hana ku yin sallah ba, wazifa aka hana ku. Tsaya to ci gaba da bayani mu ji.
A masallaci zan daina zikirin juma'a a masallaci, wazifa da wani ka'ida da ta gina akai.
Za mu ji.
Amma makarantar da aka ce jami'a ce ta duk ɗan Najeriya, ka je a matsayin ka na ɗan Najeriya, kai jami'a ce ta duk ɗalibin da ya yi registration ya shiga bisa ka'ida ko da furna ne. To mu ji da kyau. Da yayin da wani ya zo ya ja masallaci ya rufe ya ce kar a yi wazifa, sallah kawai za a yi, to ka ce masa na yadda zan daina yin wazifa a masallaci, zan daina zikirin juma'a a masallaci, zan je in yi a ɗakina a hostel, amma da sharɗi ba za a ƙara wani tafsiri a masallaci ba.
A
Ba za a ƙara wani ta'alif a masallaci ba. Lokacin da suka ce kar a yi wazifa a masallaci.
To daidai nan ai ka gama bayani. Eh, kun ji fa? Wato shi yasa nace muku wannan duk lokacin da suka fito suna yin magana sai kaga wauta cikin maganarsu. Kaga suna tafsiri, muna tafsiri. Ta'alim abin da ya ce saboda waɗanda ba sa wannan koyarwa. Koyarwan nan wala hadisin manzon Allah, wala fiqhu, kai wala ma wani ilimi da yake da alaƙa ma da jami'ar. Kila ka iya cewa yaren larabci ko adab ko wani irin abubuwan nan haka. Wai yayin da aka ce a daina yin wazifa, wai kuma wato wannan ya nuna nan ai ka tona wa kanku asiri. Wato wannan ya nuna ku ba ku da ilimin tafsirin a jami'o'i, yan izala ne suke wannan tafsirin, shi yasa. Oh, to wannan ai wauta ne, wannan ai cakawa kanku wuƙa kai. Wato ba ku da ilimin tafsiri, ba ku kuke tafsiri a jami'o'in ba, ahlus sunna ne ku. Sa'annan ta'alim koyarwa, wato ku a wazifa ku kawai ku kuke yi. Ta wani ya ce ibada da jahalu zama kan wuta ne, ba ta samu shiga ko kaɗan. Wato ku da jahilci kawai kuke yin wazifar, ba kwa koyar da fassara alƙur'ani, ba kwa koyar da ilimai. Wato ko aikin ku kawai ku zo ku yi wazifa. To haka musulunci ya koyar? Ko kun zo kuka ce za ku yi tafsiri aka hana ku? Kuna fa tafsiri, muna tafsiri. Kuna koyar da ta'alim, muna koyarwa. To yanzu ku zo ku yi wannan mana. Amma yanzu kuna wazifa, mu ba ma wazifa. Kaga ashe ko da ma muƙaddara ƴan izala ne suke tafsirin, tunda na tabbata da a ce ba ƴan izala ba ne da ba za ka kawo tafsiri a matsayin ai misali ba. Amma wannan ayyabo kai ta'alim koyarwa, hadisai ko fiqh, ƴan izala ne ashe kenan suke yi, shi yasa yanzu kai a hana. To ai wannan an yi ittifaki, kuma wannan ma kama ya ba ahlus sunna. To ahlus sunna wallahi ku ci gaba da yi. Wato ba ku kuke tafsiri ba a jami'o'i, ku shimfiɗa yalle kawai ku kuka iya, ba ku iya koyar da fasara alƙur'ani ba kenan, ba ku iya koyar da ilimin fiqh ko hadisin manzon Allah ba, duk ba ku iya wannan ba. Ku wazifa kawai kuka iya sa kyalle ku yi. Shine in an hana ku to kuma ku ce ka ai wancan. To ai ba Wani abu aka kawo wanda wani bai yarda da shi ba. Wato har yanzu abin da nake nuna muku kun ki ku gane shi ne. Duk abin da aka ce haƙƙi ne mushtarak a ilimi, to bai kamata ka kawo abin da kai ta shafa kai kake ɓanta da shi ba. Eh, akwai asali inda muka yi ittifaki a kai. Kaga yanzu waɗannan abubuwan da ka kawo koza, inda ka yi tunani da baka kasu ba, saboda wannan mun yi ittifaki da mu da ku. Kaga mu in ma mu ne muke tafsirin, ba mu kawo wani abu saɓanin abin da ku ba ku yarda da shi ba kenan. Ku ne yanzu kuka kawo saɓanin abin da mu ba mu yarda da shi ba kenan, ko mu kuma muka yarda da shi, ku ne kaɗai kuka keɓanta da shi. Kaga aikin hankali. Wato a nan yanzu a hana tafsirin Alƙur'ani, wato a daina koyar da hadisan manzon Allah, tunda dai an ce kada a yi wazifa ko. Shi yasa na ce wato kun fi fifita abin da ya shafi ɗariƙa akan addinin musulunci wallahi. Wato hadisan manzon Allah, zancen Annabi Muhammad za a daina karantawa, ko a ce ba za a karantar da hadisan manzon Allah ba saboda an ce ka ai wazifa. Da bakinka kuma kake faɗin haka. Alƙur'anin a daina karanta shi saboda an ce ka ai wazifa, da bakinka kake faɗin haka. Saboda an ce ka ai wazifa a daina karanta Alƙur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daina koyar da hadisai da fiqhu, yanda ake sallan ma a daina koyarwa. Wato a ringa zuwa bisa jahilci ana sallar kamar yadda kuke zuwa bisa jahilci kuke yin wazifa ko. Wallahi duk sanda aka haska ku sai kaga akwai alamar wauta a cikin kwakwalin ku, ba ku iya magana ba, ba ku san abin da ma kuke ba wallahi. Kaji ba? Saboda an ce a daina yin wazifa. To yanzu shikenan, eh mun yadda a daina wazifa, amma a daina tafsirin Qur'ani. Wato tafsirin Qur'ani fassara zancen Allah, a gaya wa al'umma ma'anonin abin da ubangijinsu mahaliccinsu yake faɗi don su aikata, shine kake baƙin ciki kar a yi wannan. A daina ta'alim, koyar da hadisan Annabi Muhammad, zancen manzon Allah ɗin cikin masallaci a daina shi ma saboda an ce ka ai wazifa. Littattafan fiqhun wanda da su ne ake sallar a cikin masallaci a ce a daina, a koma ana sallah bisa jahilci saboda an ce a daina wazifa. Kai kake faɗin haka, kana da hankali kuwa? Ku ke jahilci ne gaskiya. Wala jahilci ne. Da kuma ku kawai ɗariƙar ku kuka sani, za ku iya rusa musulunci akan ɗariƙar ku. Dan yanzu in ka hana a yi ta'alim, a koyar da hadisan manzon Allah, ka rusa musulunci. In ka isa ka ce in aka hana wazifa an rusa addinin musulunci, in ka isa ka faɗa haka. In ka isa ka faɗa haka. Ni kuma na ce aka hana ta'alim, wanda a cikin ta'alim akwai koyar da hadisan manzon Allah, akwai koyar da fiqh. Ni na ce an rusa addinin musulunci, kai ma in ka isa ka ce in aka hana wazifa an rusa addinin musulunci. Na ƙara cewa aka hana gaya wa al'umma bayan Allah ma'anar zancen Allah cikin Alƙur'ani an rusa musulunci, kai ma in ka isa ka fito ka ce in aka hana wazifa an rusa addinin musulunci. Wato ku akan ɗariƙa za ku iya rusa musuluncin ma kenan, za ku iya hana karatun Ƙur'anin, za ku iya hana karatun hadisan manzo Allah kawai saboda an ce kar ku wazifa. Kuma ma ba cewa aka yi a'a a masallaci aka ce ba, saboda masallaci haƙƙi ne mushtarak. Dan haka a zo a yi abin da aka yi ittifaƙi. Kuma cikin waɗannan abebaɗan da ka faɗi duk mun yi ittifaƙi da mu da ku. Kuna tafsirin Qur'ani, muna tafsirin Alƙur'ani, kuna ta'alim ƙila duk da yake ba karantar da su muridan ai kuke ba, kun ba su cikin jahilci, amma waɗansun ku suna yi. Kuna karanta hadisai, muna karantawa. Kaga abin da aka yi, ai ba sabon abu aka kawo ba, ai ba wani abu ba ne wanda yake banci waɗansu aka kawo ana yi.
Kuma wannan na jiyo ƙanshin cewa ahli sunna ne suka mamaye suke gaya wa al'umma hadisan Annabi Muhammadu cikin wannan masallacin. Na jiyo ƙanshin haka, ahli sunna ne suke karantar da fiqh yanda za a yi sallah cikin wayannan masallacin, shine a hana su ko. Na fahimto cewa ahli sunna ne suke tafsiri na alqur'ani, su ne suke da ilimin yi cikin jami'o'i. Shi yasa yanzu kake so wato a bar kowa ya rasa. Ko to ahli sunna wala ku sake dagewa, ku ta karantar da al'umma cikin masallatai hadisan Annabi Muhammadu, ku ta karantar da al'umma ma'anar ayoyin alqur'ani. Dan bakin ciki ya mutu kuma ba ku saba ba, ba ku zo da wani abu wanda ku ta shafa ku kuka keɓanta da shi ba, kuma kar ku yadda wani ya zo gurin da ku kuke da haƙƙi ya ka saɓanin abin da kuka yi ittifaki a kai. Idan suka ce za su yi tafsiri, wallahi ku ba su dama, ku ɗau wa'insu kwanaki ku ba su wa'insu kwanaki ta nan, tunda jami'a ne sai a gane su ɗin jahilai ne, a jina ku a jina su. In suka zo suka ce za su karanta hadisan manzon Allah, ku ba su dama ahlus sunna, tunda haƙƙi ne wanda an yi ittifaki. Ta nan ne za a fahimci cewa su ɗin jahilai ne, ku ne malama. Dan Allah ku ba su wannan dama. Amma ko wannan zantuka da kake yi, ai tozarta kanka kake. Shi yasa nake ce muku jahilai, ai duk wata magana sai kaga ta saba ilimi. Kuma yanda na faɗi, saboda a samu haɗin kai hana wazifa wallahi shine daidai. Tsaya kuma in nuna ƙa'idodin ilimi. Malama suna faɗi, suna kawo misalai, an gane haɗin kan al'umma. Idan ka zo ka yi tarayya da wani, wannan karatu ne kuma zan buɗe zan karanta, ina so in gaya muku ne don ku fahimta, na ga ba ku da fahimta. A ƙa'ida ta shari'a, a ƙa'ida ta ilimi, a ƙa'ida ta musulunci, idan ka zo wani waje sai ka haɗu da wani wanda kuke da saɓanin wata fahimta, to a ƙa'ida ta hankali, ta ilimi, ta shari'a, to kai abin da kai ta shafa ajiye shi a gefe, yi abin da aka yi ittifaki a kai. Kai wani abun ma ƙaddara kana ganin a'a kai a wajenka shine arrajih, to idan ana son haɗin kai dan a samu haɗin kai, mai da wannan arrajih ɗin da ke wajenka ya koma almarjuh. Wannan shine ƙa'ida na ilimi na hankali, saboda a samu haɗin kai. Kamar yadda ku a wajen ku yin ɗariƙa shine rajih, rashin yin ɗariƙa shine marjuh a wajen ku kenan. To kaga dan a samu haɗin kai in kuna da fiƙo kenan, to ku ajiye yin ɗariƙa wanda shine arrajih a wajen ku, ku ɗau rashin yin waje zifar wanda shine marjuh a wajen ku, saboda a samu haɗin kai. Malama ne suka faɗi, ba ni ne na faɗi ba, za in nuna muku kuma. Kaga wannan littafin alqawaid alfiqhiyya ne li fahmi an-nusus ash-shar'iyya, alqawaid al-fiqhiyya li fahmi an-nusus ash-shar'iyya. Tsaya ku ga wani baiti kuma ku ga sharhin baitin, gashi nan cikin shafi na 17 yana fassarar wannan baitin. Fa in tazaham adadul masalihi yuqaddam al-a'la min al-masalihi wa didduhu tazahum al-mafasidi yurtakab al-adna min al-mafasidi. Tsaya ka ji dan Allah, dan Allah tsaya ka ji. Zai yi sharhin wannan baitin, yace idza dara al-amru bayna fi'li ihda al-maslahatayn wa tafwit al-ukhra bihaythu la yumkin al-jam'u bainahuma ru'iya akbar al-maslahatayn wa a'laha fa fu'ilat.
Da yazo sai ka misali, sai ce fa in kanat ihda al-maslahatayn wajibatan wal ukhra sunnatan, yace quddima al-wajibu ala sunnati. Yace idan maslahohi ne guda biyu, akwai wajiba akwai sunna, haɗin kan al'umma, zaman lafiya, rashin hayaniya, wannan wajibi ne a samu a cikin jami'a tsakanin musulmai. Wazifan nan taku da kanku kuke faɗi sunna ce da kanku, wannan ina magana ne da yaranku don na baku amsa. Amma a samu haɗin kai, a samu rashin hayaniya, a samu ɗinkewa, wannan wajibi ne. To a ƙa'ida na musulunci sai aka ce ƙuddimal wajibu ala sunnati. To kaga za a gabatar da wannan wajibin ne akan sunna. Ku kuna faɗi wazifan nan taku kuna cewa ai ba dole bace, amma zaman lafiya tsakanin musulmi a cikin jami'a dole ne. Haɗin kai tsakanin musulmi cikin jami'o'i wannan tilas ne. To sai a gabatar da shi. Kai tsaya in ɗan nuna muku ma daga ciki ya kawo asbab, yanayi da yake zuwa, wanda in yanayin ya zo abin da kai a wajenka shine alfadil, to in ya haɗu da wani yanayi sai ka mai da shi ya koma almafdul. Kai a wajenka shi yafi, kamar yadda yin wazifa a wajenku shi yafi, rashin yin wazifa ba shi yafi ba a wajenku. To in yin wazifar ya ci karo da haɗin kai, ya ci karo da zaman lafiya, ya ci karo da wani abu da aka yi ittifaki a kansa don maslaha, to yanzu rashin yin wazifa in kuna da fiƙo sai ku sa shi al-mafdul ɗin da yake a da a wajen ku yanzu sai ya koma shine al-fadil, saboda akwai ɗinkewa. Kai ku yi haƙuri, yara ne suke ihu sun zo makaranta, to kuma ko ƙaƙa ɗan bayaninsu ko ihunsu zai ringa ɗan shigowa. Kamar yadda na faɗi, wannan ƙa'ida ce ta karatu. Fa in tazaham adadul masalihi yuqaddam al-a'la min al-masalihi. Gashi nan a cikin wannan littafin al-qawaid al-fiqhiyya li fahmi an-nusus ash-shar'iyya, ƙa'idodi ne na fiqh. Yace fa in tazaham adadul masalihi, idan adadin masalohi suka ci karo suka yi kilashin, wannan maslaha ne, wannan maslaha ne, kamar haɗin kan musulmi cikin jami'a maslaha ne. Haka mun ɗauka. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, ku yi haƙuri, kun san ɗalibai yara sai haƙuri. Kamar yadda na ce muku, a ƙa'ida na karatu A ka'ida na musulunci, a ka'ida na shari'a, hana wazifan nan shine daidai, shi ya dace da ka'idodi na karatu, saboda a samu zaman lafiya, a samu haɗin kai. Ba a buɗe ƙofa kai ka kawo wani abu da kai ta shafa, ni ma na kawo wani abu da ni ta shafa, shi ma ya kawo wani abu da shi ta shafa. Daga nan sai wani ya tashi zagin sahabbai, sukan sahabbai, shi ta shafa, kuma yana da awon musulunci, shi ma yana da awa, yana faɗi a baki. Ban ce a'a wai mai zagin sahabbai ko mai zagin matan manzo Allah musulmi ba ne, a'a, tsarin constitution din su ne masa kallon musulmai, wannan su ne musu kallon musulmai, saboda su ma an gina masallacin nan ne don su. Kai ba za ka yadda ya zo ya tashi yana cin mutuncin sahabbai ba, yana zagin sahabbai ko yana suka ko yana cewa kaza kaza. Amma a constitution masallacin nan shi ma yana da haƙƙi fa. Kamar yadda ni ma in na tashi ina karanta Jawahirul Ma'ani, ina nan shirka ne, nan kafirci ne, nan kaza a wannan masallacin, zaka ce ba ni da haƙƙin yi, amma ina da haƙƙin wannan masallaci, ni ma ina da haƙƙi na wannan masallaci. To shi yasa na ce a yi abin da muka yi ittifaki cikinsa, shi zai ka zaman lafiya. Amma wani wazifa kai ta shafa, ka je can kai ta yi a masallacinka, amma a nan masallacin jami'a kakkai, shi ne tili. Ni ma karanta Jawahirul Ma'ani da abubuwa da Shehu Tijjani ya yi kaza ina yi a masallatai na, muna yi a masallatan mu, je can mu je mu, amma na jami'a saboda fiqhu da zaman lafiya mu bar shi. Duk da cewa ni ina ganin duk inda na shiga dole ne na yi, saboda jihadi nake, wa'annan sun ɓata musulunci. Wannan shine aikin fiqh, wannan shine aikin ilimi. Haka shi ma wanda yake ganin zai soki sahabban manzon Allah, in yana ganin zai yi, to kada ya zo nan wanda ina da haƙƙi ni ma ya zo ya ce a nan zai yi. A'a, kowa ya zo ya yi abin da aka yi ittifaki a wajen. Wannan shine ka'ida na karatu na hankali. Gashi a cikin alqawaidul fiqhiyya li fahmin nusus shar'iyya. Gashi malam ya ce fa in tazaham adadul masalih yuqaddam al-a'la min al-masalih wa didduhu tazahum al-mafasid yurtakab al-adna min al-mafasid. Zaka ji abin da ya ce. Yace idza dara al-amru bayna fi'l ihda al-maslahatayn wa tafwit al-ukhra bihaythu la yumkinu al-jam'u bainahuma ru'iya akbaru al-maslahatayn wa a'laha fa fu'ilat. Yace idan al'amari ya gudana ya kewaya tsakanin aikata ɗayan maslahohi da kuma rashin wata maslahar, kamar yanzu a misali haɗin kai na musulmai, ɗinkewa a masallaci da rashin hayaniya da rashin husuma, wannan maslaha ne. Kamar yadda kuma ku ta shafa, amma mu ɗauke shi a maslaha, yin wazifa a cikin wannan maslahar, a cikin wannan masallacin maslaha ne naku, kaga maslaha ce khassa ma ba ma amma ba. Amma wannan zaman lafiya da ɗinkewa da rashin hayaniya cikin ɗakin Allah maslaha ce amma. Haka ma yin sallah da koyar da tafsirin Qur'ani da koyar da hadisan manzon Allah maslaha ce amma. Kawo baraka ba maslaha ba ne, tada hayaniya ba maslaha ba ne. Kamar in aka ce kuma za a buɗe ƙofar kowa ya kawo abin da yake ɓanta da shi, wani ɗan shi'a ya zo ya kafa yana zagin sa abai, wani ya zo yana, to kaga wannan ba a samu maslaha ba. To idan al'amari ya gudana tsakanin aikata ɗayan wa'annan abubuwa guda biyu, bi haisu la yumkinu al-jam'u bainahuma, ta yadda ba za a iya tattara su ai ba. Dan in aka buɗe a ce kawai a ba kowa dama, in na zo ina karanta Jawahirul Ma'ani ina shirka ne nan, wala ba ka yadda ba. Kuma kaga aini haka na fahimta. Haka in wani ɗan shi'a ya zo yana zagin sahabbai da sunan ilimi cikin masallacin nan, wallahi ni dai ba zan yadda ba, in kai zaka yadda.
To kaga haɗin kai ɗinkewa wajibi ne, ɗariƙar ku sunna ce, wazifar ku sunna ce. To sai ce fa in kanat ihda al-maslahatayn wajibatan wal ukhra sunnatan qaddima al-wajibu ala sunnati. Yace idan ɗayan maslahohin ya kasance wajibi ne, ɗinkewa a cikin masallaci da rashin kawo ɓaraka, a haɗa akan abin da shine asali, wannan wajibi ne. Wal ukhra, ɗayan kuma a yi wazifa, in mun ɗauke ta a sunna ce yacce kuke faɗi. Yin wazifa wannan sunna ne. To qaddima al wajibu, to sai a hana ku, sai a gabatar da wannan wajibin na ɗinkewa da rashin kawo ɓaraka da haɗuwa akan asali. Sai a ce kowa, saboda kada a buɗe ɓaraka, wancan ya kawo nasa, wancan har wani ya kawo, wanda za a zo ana ta hayaniya, sai a kulle shi. To toshe wannan ƙofar ta fitina wajibi ne, saboda dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi. Dar'ul mafasid, toshe barna, a toshe ƙofar barna da hayaniya da kaza, muqaddamun, ana gabatar da shi ne ala jalbil masalihi, kan janyo amfani. Amfanin yin wazifa amfani ne in mun ɗauke shi a haka, amma toshe waccan ƙofar shi kuma shi ake gabatarwa, shine kuma wajibi. To wannan ka'ida ta karatu kenan. Mu ƙara komawa, ya kawo asbab. Bayan yayi sharhi sai ce walakin wuna, ya ce walakin hahuna, ya ce sai dai a nan amrun yanbaghi tafattun lahu, wa huwa annahu qad ya'ridu lil amal al mafdul min al awarid ma yakunu bihi afdal min al fadil bisababi iqtirani ma yujibu at-tafdil. Yace a nan akwai wani al'amari wanda ya kamata mu lura da shi. Yace aiki wanda yake ba shi yafi ba, akwai abin da kan iya bujuro masa ya zama kuma shi yafi a wannan lokacin. Kamar rashin yin wazifa, ai ba shi yafi ba. To idan ya haɗu ya bujuro da wani al'amari, to rashin yin wazifan kuma yakan zamantowa shi yafi a wannan lokacin. In ya haɗu da a samu haɗin kai, in ya haɗu da a samu zaman lafiya, a toshe ƙofar ɓaraka, ba a buɗe ƙofa wancan ya kana sa har a zo ana fitina. Shine ya ce bi sababi iqtirani ma yujibu tafdil, saboda ya haɗu da abin da yake wajabta fifikon, to wannan wanda shine al-mafdul sai ya zamanto shine fadil a wannan lokaci. Sai muke mu koma shafi na gaba, ya kawo wani misali mai ban sha'awa. Kamar yadda na ce, yin wazifa fadil ne a wajen ku, shi yafi, shine rajih. Rashin yi mafdul ne, marju ne rashin yin. To in ya haɗu da toshe wata mafsada ta hayaniya ta kaza ta kaza, to wannan rashin yin shi zai zama shi yafi a wannan lokacin, ba yin ba. Sai ya ce wa min al asbabil mujibati littafdil, ya ce daga cikin sabuba da suke wajabta a fifita wani abu akan wani abu, sai ce an yakuna al'amal al-mafdul, aikin da ba shi yafi ba, rashin yin wazifa ba shi yafi ba, ai shine al-mafdul. To wannan aikin na wanda ba shi yafi ba ya kasance mushtamilan ala maslahatin, kaji ya ƙunshi wata maslaha, kamar yadda nace ta toshe baraka, ta samar da zaman lafiya. La takunu, wanda wannan maslahan nan ba ta kasancewa fil fadili, cikin abin da yafi shine yin wazifar, ba ta kasancewa. Kaga sai ce ka husuli ta'alifin bihi, kaji ko, kamar samar da haɗin kai da shi wannan mafdul ɗin, rashin yin wazifar akwai haɗin kai, ta'alif. Yace au naf'in muta'addin, ko kuma wani amfani wanda ke tsallake kan wani ya faɗa kan wani, zaman lafiya da haɗin kai da rashin hayaniya cikin masallaci na jami'a Wannan naf'un ne muta'addi, amfani ne wanda ba ni ya shafa ba, ya shafe ka, ya shafe shi, ya shafi wancan, ya shafi wancan. La yahsul, wanda kuma ba zai samu ba, bil fadili, da wannan yin wazifar. In aka baka dama, to wancan ma za a bashi dama, zai zo ya zagi sahabbai, wancan ma a bashi dama ya zo ya ce kaza, wancan ma har a zo ana fauda cikin masallaci. Sai ya ce au yakunu fil amali al mafduli, ko kuma cikin aikin da ba shi yafi ba, rashin yin wazifa ai ba shi yafi ba. To cikin rashin yin wazifar akwai daf'u mafsadatin, kaji ingije wata barna ta rashin haɗin kai da hayaniya cikin masallaci. Kaga sai ya ce yuzannu husuluha, da ake tsammanin faruwarta, fil fadili, cikin yin wazifar. Rashin yin wazifar a cikinsa akwai toshe barna wanda ake tsammanin samuwarsa cikin yin wazifar, wanda alfadil ina faɗi shi ya fi a wajen ku yin wazifar ai, amma rashin yin akwai daf'u mafsadatin, za a toshe barna. To yanzu sai ya kasance dole ne a hana ku yin wazifar, saboda me? Akwai husuli ta'alifin, samuwar haɗin kai, kada a ringa hayaniya, akwai naf'un muta'addi, akwai amfani wanda ba ni ya shafa ba, ya shafi duk wani musulmi da ke wannan jami'a. Wannan fa shine fa ka'idar ilimi. Kuma wallahi da kuna da fiqhu, da kuna da fahimtar karatu, wannan simple ne. Tsayin dan koma muku cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, cikin mujalladi na 23 zuwa da 4, gashi Majmu'ul Fatawa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo waɗansu abubuwa waɗanda ba su suka fi ba a ra'ayin wani malami ko a ra'ayin wani shi a ɓangarensa, amma in ya zo yana mu'amala da waɗanda suka saɓa masa, su a wajensu wannan abin da ya fi a wajensa ba shi ba ne ya fi a wajensu. To saboda maslaha sai ya bi su a haka, ya rinjayar da nasu saboda zaman lafiya, ya rinjayar da wanda suka aminta da shi. In ka zo kana tafsiri an aminta da shi, in ka zo kana karanta hadisin manzon Allah an aminta da shi a masallaci. Amma da Allah wazifa fa kai ne ka aminta da ita, to inda kana da fiqh sai ka ajiye ta. Tsaya ka gani cikin Majmu'ul Fatawa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, gashi cikin shafi na 94, tsaya ka ji abin da ya ce. Yake cewa fal amalul wahidu yakunu fi'luhu mustahabban taratan wa tarkuhu taratan. Yace aiki guda ɗaya aikata shi yakan iya zamantowa mustahabbi, an so a aikata shi, aiki ɗaya ne. Wani lokacin kuma rashin aikata shi shine ma mustahabbin, kakka aikata shi yafi. Wani lokacin kuma ka aikata shi shi yafi. Sai ce bi'tibari ma ya tarajjahu min maslahati fi'lihi wa tarkihi, in aka lura da abin da ya rinjaya na maslahar aikata shi ko kuma maslahar rashin aikata shi. Aiki ne guda ɗaya, kamar yanzu yin wazifa, ai kaga in muka ɗauke shi a mustahabbi ne, to wani zubin kuma rashin yin ma shine mustahabbin idan muka duba maslahar rashin yin. Sai ce bi hasabil adillati shar'iyya, gwargwadon dalilai na shari'a. Sai ya ce wal muslimu, ya ce musulmi qad yatrukul mustahabba, yakan iya ya bar mustahabbi, abin da an so ya aikata yakan iya ya bashi, idza kana fi fi'lihi fasadun rajihun, idan cikin aikata wannan mustahabbin akwai wani fasadi mai girma mai rinjaye ala maslahatihi, akan maslahar aikata shi. Kamar yanzu Ai cikin aikata wazifa in mun ɗauke ta mustahabbi kamar yadda kuke faɗi, akwai fasadi wanda yake shine mai rinjaye. Can wani ma sai ya kawo zagin sahabbai cikin masallacin, ya ce yana da haƙƙi, ai shi ma musulmi ne, ɗan shi'a ne shi. Mu ma sai mu kawo karatun Jawahirul Ma'ani, mu ce muna da haƙƙi, muna shirka ne wannan, kafirci ne wannan, kuma muna da haƙƙi mu ma. Kai ma ka kawo wazifa, daga nan a kaure, a samu hayaniya, a samu barna, a kulle masallaci. To kaga in kana da fiqhu sai ka bar wannan aikata mustahabbin, saboda fi fi'lihi fasadun rajihun, akwai barna wanda shi ya fi rinjaye akan maslahar yinsa. Sai ya kawo hadisi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kenan. Sai ya ce kamata rakan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam bina albayt ala qawa'id Ibrahim. Yace kamar yanda Annabi Muhammad ya baggina ɗakin Ka'aba akan asalin foundation ɗin da Annabi Ibrahim ya dasa shi. Ya karkace amma sai manzon Allah ya bari. Kaga akwai maslaha cikin gyara shi ya koma asalin inda yake, sannan akwai mafsada kuma. An gane, akwai mafsada kuma, amma manzon Allah sai ya bashi saboda dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalihi. Wa qala li Aisha, har ya ce da Aisha, ya ce laula anna qaumaki hadithu ahadin bil jahiliyyati lanaqattu al ka'bata wa la alsaqtuha bil ardi waj'altu laha babaini, baban yadkhulu an-nasu minhu wa baban yakhrujuna minhu. Yace wal hadithu fi sahihaini. Manzon Allah sallama ya ce wa Aisha, ba daban mutanenki suna sababbin shiga musulunci da kuma barin jahiliya ba, ya ce da na canza ginin ɗakin Ka'aba, ya ce da na haɗa asalin foundation ɗin da ƙasa inda yake, da na sanya ƙofofi guda biyu, ƙofar da mutane za su ringa shiga da ƙofar da za su ringa fitowa. Sai Ibn Taymiyyah ya ce fataraka nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hadha al-amra, sai manzon Allah ya bar wannan al'amarin. Kaga maslaha ne yin sa, amma saboda akwai mafsada, kamar yadda kuma maslaha ne yin wazifan nan a wajen ku, amma cikin baku dama da har a buɗe wata ƙofa, wancan ya kawo, wancan ya kawo, a zo a yi rigima a masallaci na jami'a. Sai aka ce a ku kar ku kawo ta, kai ma kakka naka, a kawo abin da aka haɗu. Yace fatarakan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hadha al-amra, ya ce sai manzon Allah ya bar wannan al'amari. Yace allazi kana indahu afdalul amrayni lil mu'arid ar-rajihi. Kaga ya ce wanda abin nan canjawar shi yafi a wajen manzon Allah, amma saboda ya ci karo da abin da ya fi rinjaye, sai manzon Allah ya bar wannan aikin. Kamar kuma yin wazifar ai shi yafi a wajen ku. Wannan ine muku bayani ne na ilimi. Sai ya ce wa huwa hudathani ahad Quraish bil Islami, ya ce shine lokaci ne na sabon karɓar musulunci da Qurayshawa suka yi, suna sababbin shiga musulunci. Sai ya ce lima fi zalika min at-tanfir lahum, saboda cikin canjawar akwai kore su, tunda abin da ke cikin su shine wannan jahiliyar shi yake manne. Gashi abin maslaha ne manzon Allah ya gyara, sai ya bar shi saboda mafsadar. Da kuma za ku bar shi shine kuke da fiqhu, kuke ba jahilai ba. Sai Ibn Taymiya ya ce fa kanatil mafsadatu rajihatan ala al maslahati. Kaji sai mafsadar ta kasance tarin jayi maslahar.
Maslahar shine a canja foundation ɗin ginin ɗakin Ka'abar. Mafsada shine za a kore su daga musulunci. Da su ban musuluncin gaba ɗaya da a canja, wanne ne yafi? Su zauna a cikin musuluncin shi yafi. To sai fa Ibn Taymiya yake gaya ma, to tsaya ka ji. Sai ya ce wali zalika, saboda haka ne ma istahabbal a'immatu, ya ce Ahmad wa ghairuhu, saboda haka ne ma malama suka so da Imam Ahmad da waninsa an yada al-imamu ma huwa indahu afdal, liman ya bar abin da a wajensa shi yafi, a wajensa shi yafi, amma ya bar shi iza kana fihi ta'aliful ma'amumina, idan ya kasance a cikinsa akwai haɗa kan mamu. Shi a wajensa ga abin da ya fi, amma kuma saboda a cikin abin nan da ya fi shi ya bar shi akwai haɗa kan al'umma, to sai malama suka ce to ya bar shi shi ya fi. Sai ce misul an yakuna indahu fasl al-witr afdal bi an yusallima fi shaf'i thumma yusalli rak'at al-witr. Kaga sai ya ce wa huwa ya ummu qauman la yarawna illa wasal al-witr. Dan girman Allah ka duba ka gani, shi a wajensa fasl al-witr shi yafi, shine rarrabe wutiri, an gane, ya rabe wutiri shi yafi, ba ya haɗe su ya yi su a jere ba gaba ɗaya. An gane, ta yadda zai yi sallama a shafa'i sannan ya tashi ya yi raka'a ta wutiri, kaga ai ya rarraba. To amma sai kuma yake wa mutane limanci wanda su wasu da suke gani kawai a haɗe duka ayi. Allah ya kyauta. Wallahi shi yasa kana ji wallahi jahilcin ku ne yake bayyana. Wallahi ba ku da fiqh, wallahi ba ku da fiqh na rayuwa, wallahi ba ku da fiqh, ba ku da fiqh na rayuwa, wallahi ba ku da fiqh na rayuwa na zamantakewa. Tsaya in gaya muku wani abu a dai cikin Majmu'ul Fatawa in ƙara nuna muku kuna wahal da mu, jahilai ne ku, shi yasa muke ta biya muku karatu. Kai tsaya ma na bakku haka. Allah ya kyauta. Allah
Allah ya tsare, Allah kuma ya shirye ku. Yasa ba matsala, tsaya na ba da damar kira. Ai ba zan buge ku haka kuma na ki ba ku dama ba.